أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu a daidai wannan lokaci ta wannan tasha tamu mai albarka, tashar Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda yake shiri ne wanda za mu tattauna a cikinsa a kan ɗaya daga cikin surori na Alƙur'ani mai girma, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi shiriya da haske a rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan surar kuwa ita ce Suratul Kahf. Za mu tattauna insha Allahu a cikin wannan shiri akan falalolinta da saƙonnin da wannan sura ta ƙunsa da kuma alaƙar da take da ita ta wajen, kamar yadda muka sani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci al'umma da su riƙa karanta wannan sura duk irin wannan rana, ma'ana ranar Juma'a. Mecece hikima ko alaƙar wannan sura da ranar Juma'a? Hakanan kuma har wala yau ya inganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa karanta ko haddace aya 10 ta Suratul Kahfi yana ba mutum kariya daga Dujal wanda zai zo a ƙarshen zamani. Menene alaƙar karanta ko haddace ayoyin 10 farko na Suratul Kahfi da Almasihu Dajjal? Wannan kaɗan ne daga cikin abun da za mu tattauna a kai insha Allahu a cikin wannan shiri. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzan tsira sallallahu alaihi wasallama da littafi mai girma, wanda yake littafi ne la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ma'ana littafi ne wanda yake gagarabadau, wanda yake an gina shi ginin da babu wani gini na wata magana da aka taɓa samu a bayan ƙasa irin wacce aka gina ta irin wannan gini, ta ɓangaren hikimomi, ta ɓangaren sirrori, ta ɓangaren lafuzza masu daɗi, wanda yake kunne bai taɓa jin irin wannan lafazin ba. Hakanan kuma littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi shiriya da hasken zukata, wanda zai haskaka ma bawa bisa tafarkinsa, wanda zai isar da shi zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala da samun babban rabo a ranar tashi alkiyama. A ƙarƙashin haka, hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta hukunta sanya wannan littafi ya zama gaba ɗayan shi mai albarka, kuma ya kasance gaba ɗayansa haske ne, shiriya. To amma wani sashi daga cikin littafin nan mai albarka, kowane sashi za mu ga cewa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wata sura ya kasance an bata wani matsayi na musamman, ko ya kasance tana da wata falala ta musamman wacce sauran sasanni ko ɓangarori na ƙur'ani ba su samu, ba a keɓance su da irin wannan matsayi da falalar ba. Daga cikin ɓangarori ko surori na ƙur'ani wanda aka ba su wani matsayi na musamman, akwai wannan sura wacce muke tare da ita yau, Suratul Kahfi. Sura ce wacce ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falalarta da matsayinta wanda ya sha bamban da sauran surori. Amma kafin nan, mai sauraro ko mai kallon mu zai so ya ji wasu Abubuwa wanda ke da alaƙa na kai tsaye da wannan sura ta ɓangaren yanda aka saukar da ita, ina aka saukar da ita, yawan ayoyinta da makamantan irin wannan. Suratul Kahfi tana daga cikin jerin gwanan surorin da aka saukar da su a garin Makka kafin hijira, ma'ana kafin hijirar Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Hakanan kuma sura ce wacce take a jerin gwanan surorin da aka saukar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ita ce sura ta 68. Idan muka duba kuma za mu ga cewa ita ce sura ta 18 a jerin gwanan tsarin yadda aka jera surori a cikin Alƙur'ani daga Suratul Fatiha zuwa Nasi. Bayan haka, Suratul Kahfi tana da ayoyi ne guda 105 a bisa ƙirgen malaman Ƙur'ani mutanen Madina da Makka. Yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu ambata a wannan lokacin da muke magana a kan Suratul Kahfi shine mai la'akari da wasu hikimomi wanda jerin da wannan suran ta samu kanta a ciki yake bayyana hikima da wani tsari wanda yake mai ban sha'awa na ɓangaren jerin da wannan sura take a kai. Idan muka lura, za mu ga cewa Suratul Kahfi a cikinta ne rabin Ƙur'ani yake ta ɓangaren izifofin Ƙur'ani. Kamar yadda muka sani, Ƙur'ani izifi 60 ne, izifi 30 ɗin farko ya ƙare ne akan cikin Suratul Kahfi. Hakanan kuma Suratul Kahfi a cikinta ne rabin adadin abin nan harfofi na Ƙur'ani yake. Ma'ana, idan ka ƙirga tun daga farkon Alhamdu, kana ƙirga yawan adadin harfofin Ƙur'ani, to a cikin Suratul Kahfi ne za ka samu adadin da ya zama na shine abin da ya raba tsakanin adadin farko na yawan harfa da kuma adadi na biyu, daidai inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa "Wal yatalattaf". Hakanan kuma in muka lura har wala yau, za mu ga cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗe surar farko ta wannan littafi mai albarka da godiya, ma'ana lafazin godiya, "Alhamdulillahi rabbil alamin". Hakanan kuma a Suratul Kahfi, wacce ita ce rabin Ƙur'ani, ita ma sai muka ga cewa an buɗe ta da "Alhamdu lillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab". Wannan yana nuna mana muhimmancin ko matsayi na musamman na lafazin alhamdu da yawaita godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yana daga cikin falaloli da suka inganta ko matsayi da daraja da wannan sura take da shi shine abin da ya inganta ta hadithin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda al'imamu Muslim ya ruwaito a hadithin, wanda al'imamu Muslim ya ruwaito a littafinsa Sahihu Muslim, ya ruwaito hadithin Abu Darda, wanda Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Man hafiza 10 ayatin min awwali Suratul Kahfi, wa fi riwayatin min awakhiri Suratul Kahfi, kanat lahu ismatan min ad-dajjal." Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk bawan da ya haddace ayoyin farko, ayoyi 10 na farko na Suratul Kahfi, a wata riwayar ta Imamu Muslim, ya haddace ayoyin ƙarshe, 10n ƙarshe na Suratul Kahfi, so babu shakka za su zama kariya gare shi daga fitinar Dujal wanda zai zo a ƙarshen zamani. Allah ya kare mu. A nan saɓanin riwayar da aka samu daga wacce take riwayar farko, wacce take hukunta haddace ayoyi 10 farko, da kuma riwayar da take nuna ayoyin ƙarshe na Suratul Kahfi, Wannan yana zaburantar da musulmi ga cewa ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya haddace surar ne gaba ɗaya, tunda ga ruwaya ɗaya daga ciki tana nuna, ga ruwayoyi guda biyu, ɗaya daga ciki tana nuna haddace goman farko, ayoyin goman farko na surar, wata kuma tana ta ambaci goman ƙarshe. So duk mu samu falalar da matsayin da wannan kariya da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba wanda ya haddace wannan ayoyi, abin da ya fi shine mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun haddace wannan surar, kuma mun koyar da 'ya'yanmu wannan surar, mun yi ƙoƙari mu ga cewa sun haddace waɗannan ayoyi. Allah ya samu dace. Wannan falala ta farko kenan. Falala ta biyu wacce ta inganta daga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ita ce falalar da al-Imamul Bukhari ya ruwaito a hadithin Albarra bin Azib, wanda yake cewa ɗaya daga cikin sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallama wata rana yana karanta Suratul Kahfi a farfajiyar gidansa. Ya kasance akwai dokinsa a ɗaure yake a wani turaku, a wani turke a cikin gidan shi. Yana cikin karanta wannan sura mai albarka, sai can ga wani gajimare, ɗaga kanshi sama ke da wuya sai ya hangi gajimare ko wani hazo ya lulluɓe sasannin gidan shi. Ya kasance kuma gajimaren sai matsowa yake kusa kusa kusa. Wannan dokin nashi da yake ɗaure ya dinga haniniya, ya dinga karkarwa, yana fisge-fisge saboda wannan gajimare ko wannan hazon da yake saukowa ko yake matsowa kusa da shi. Garin Allah da ya waye, wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya garzaya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin abin da ya faru. Sai manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ai wannan sakina ce, ma'ana natsuwa ce da rahama Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar saboda wannan ƙur'ani da kake karanta, wacce kuma Suratul Kahfi ne kake karanta a daidai wannan lokaci. Kaga wannan yana nuna mana matsayi da daraja ta musamman wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wannan sura mai albarka. Allah ya samu dace. La'alla 'yan uwa mu so mu ji abubuwa ko saƙonnin da wannan sura mai albarka ta ƙunsa, wanda har ya haifan mata da irin wannan matsayi na musamman da falalar da muka ambata a baya. Daga cikin manya-manyan saƙonni na wannan sura shine abu na farko, akwai nuna ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallama na ɓangaren saukar masa da wannan littafi mai albarka, wacce take ni'ima ce kuma ga al'ummar manzon tsira sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya. Wanda wannan littafi ɗaukaka ce kuma daraja ce ga al'ummar manzon tsira sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Haƙiƙa lallai mun saukar muku da wani littafi wanda yake a cikinsa, ko riƙo da wannan littafin ɗaukaka yake haifar ma wanda ya yi riƙo da shi, da kuma matsayi na musamman matuƙar ya bi koyarwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shimfiɗa a cikinsa. Hakanan kuma saƙo na biyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ƙaryata aƙidar kafirai wacce ta ƙunshi tabbatar ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ɗa, wanda wannan sura ta nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya barranta daga riƙo, daga ya riƙi ɗa, saboda bai buƙatar ɗa kamar yanda yake muka sani ɗan adam ne ko kuma wanda yake da gajiyawa irin ta ɗan adantaka yake buƙatar mataimaki ko kuma wanda zai masa agaji a cikin rayuwarsa. Amma Allah Subhanahu wa Ta'ala duk wata siffa ta kamala To ya siffantu da ita. Hakanan kuma duk wata siffa ta naƙasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya barranta daga gare ta. Saƙo na uku na wannan sura shine labarin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu na Ashabul Kahf, ma'ana ma'abotan kogo kenan, wanda yake samari ne kamar yadda ya inganta, samari ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cusa imani a cikin zukatansu a daidai lokacin da al'ummarsu ta shagala wajen shirka da bijire ma umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda wannan ya haifar da lalacewar wannan al'ummar tasu da gurɓacewar tauhidi da kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan sura ta gutsuro mana labarin waɗannan bayi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, wanda wannan ya haifar da kacokan surar ta samu wannan suna na Suratu Al-Kahf. Yana daga cikin manya-manyan makasudi ko kuma darussa ko saƙonnin da wannan sura take isarwa shine akwai lallashin Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama da duk wanda yake mumini, wanda yake ƙoƙarin nuna ma mai imani cewa dukkan cutar da za ta same ka a kan tafarkinka na ƙoƙarin isar da saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, to ka sani cewa wannan cutar ba za ta cutar da kai da komi wajen rage darajarka a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko kuma wani matsayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar ma masu irin wannan aiki. Innama sai dai wannan cutarwar da za ta same ka ta ƙara ma matsayi da daraja a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. To wannan surar ta jawo hankalin masu da'awa tun daga shugabansu Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama na cewa kada zuciyarsa ta kasance mai damuwa ko mai samun kunci akan cututtukan da cutarwar da kafiran Maka suke mai, ko kuma ƙaryatawar da suke ma kiransa. Duk wannan ba zai daƙile haske da annurin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya a cikin wannan tafiyar ba, ko kuma wannan musulunci wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya aiko Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama da shi. Yana daga cikin manya-manyan saƙonni wanda wannan surar ke isarwa shine ƙissar Annabi Musa alaihi salam da Khidir, wanda take ƙissa ce wacce take cike da manya-manyan darussa a wajen ɓangaren tafiya ko niƙan gari daga gari zuwa wani gari domin neman ilimi. Kamar yadda muka sani, ta irin wannan tafiya tafiya ce ta neman yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda ya inganta a cikin hadithan Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallama. Hakanan kuma akwai wani ɓangare na wannan surar da yake nuna mana wani nau'i ko wata kala ta wata tafiyar kuma, wacce take tafiya ce ta Zulƙarnain, wacce ta ƙunshi tafiya domin baza mulki da ƙara faɗin mulkin Zulƙarnain, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambata a ƙarshen wannan sura mai albarka. Hakanan kuma daga cikin manya-manyan saƙonni na wannan sura akwai tabbatar da ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙudurarsa da ƙarfin mulkinsa, wanda yake hukunta iya tayar da wanda ya mutu, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tayar da waɗancan samari guda bakwai wanda suka shiga kogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wanzar da su a cikin wannan kogo tsawon shekara 309, amma bayan wannan lokaci kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tayar da su.
Saboda haka wannan kira ne ga kafiran Maka wanda suka ƙaryata abin nan ta yadda da mutane da Allah Subhanahu wa ta'ala zai yi bayan mutuwa. Ƙaramin darasi ne wanda yake tabbatar da cewa in dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya tayar da waɗancan bayi bayan tsawon wannan shekaru, tsawon wannan muddar da suka samu kansa a ciki, to babu wani abin da zai hana ikon Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana ta ɓangaren tayar da mamaci, ko da ko ya ɗauki tsawon lokaci a makwancinsa kabari kenan. Wannan kaɗan daga cikin manya-manyan saƙonni da wannan sura mai albarka ta ƙunsa kenan, wanda yake ishara ce ga sauran abubuwan da muka ambata, ishara ne ga abubuwan da ba mu ambata ba, kamar yadda muka faɗa a farkon shirin cewa wannan sura tana da adadin ayoyi guda 105. Kaga la'alla kowace aya idan ka duba ya kasance akwai wani darasi ko kuma wani saƙo na musamman da za mu iya samu daga ciki. To amma dai a taƙaice wannan shine jimillar saƙonnin da wannan sura mai albarka ta ƙunsa. Ina fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani, ya sanya mana albarka akan ayoyi da muke karantawa na wannan littafi mai albarka. Jama'a, saboda ganin lokacin da aka tanadan ma wannan shiri ya karato, za mu dasa aya a nan, tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu a shiri na gaba wanda za mu tattauna akan ɓangare na biyu na wannan sura mai albarka, ko kuma manya-manyan darussa na wannan sura ta Suratu Al-Kahf. Allah ya sa mu dace, ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم